Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa ƙasar China ta taimakawa ƙasar Najeriya wajen gina tashar wutar lantarki. Kamfanin makamashi na Mainstream a Najeriya, wanda tuni yake gudanar da manyan tashoshin samar da wutar lantarki guda biyu a ƙasar ta Najeriya, ya fara gudanar da wani sabon gini da ƙasar China ta samar kusan shekara guda bayan samun wannan damar, inji kamfanin ajiya. Masha Allahu, kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon ziyarar ka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Kamfanin makamashin Mainstream Energy Solution Ltd ya ce reshensa na Penstock Energy Ltd yana gudanar da sabuwar tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 700 a garin Zungeru da ke tsakiyar Najeriya, wanda aka gina da lamunin dalar Amurka biliyan 1.3 daga ƙasar China. Hukumar kula da kamfanonin gwamnati ta Najeriya BPE a watan Fabrairun da ya gabata ta ba da rangwamen ga Mainstream Energy, wanda zai biya gwamnatin Najeriya dalar Amurka miliyan 70 daga nan har zuwa sama da shekaru 30 don ci gaba da ayyukan kamfanin. A cikin shekaru 10 da suka gabata, ƙasar China ta taka rawar gani a Najeriya, inda ta samar da kuɗi ta bankin raya ƙasa don gina ababen more rayuwa da suka hada da layin dogo, filayen jirgin sama, da tashoshin samar da wutar lantarki. Kamfanin samar da wutar lantarki na Kainji da Jebba da ke ƙarƙashin Mainstream Energy sun haɗa da megawatt 1,338, wanda ya kai kusan kashi 33 cikin ɗari na wutar lantarkin da Najeriya ke samarwa a halin yanzu mai ƙarfin megawatt 4,000. Akwai buƙatar ƙari da yawa yayin da miliyoyin gidaje da wuraren kasuwancin ke ci gaba da fama da rashin wutar lantarki akai-akai a Najeriya. To masu sauraron mu, wannan shine takaitaccen rahoton da muke tafa da shi a wannan lokaci. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka, Trending Hausa News TV. Bisalam.